Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya wani son ki, yana nuna miki bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya baya ɗauka, ko idan kin masa magana ta WhatsApp ma baya kula ki. To ke kuma kina son sa, amma kuma shi ɗin yana nuna miki baya son ki. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, in har kina so ki mallake shi saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki, za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, kuma kin tabbata tsakaninki da Allah sonsa kike yi da aure, kina so ki mallake shi ne saboda ya so ki don ya aure ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki, za ki mallake shi. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin, in dai mace budurwa kina da saurayi, sai kika fahimci saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, ke kuma kina so ya so ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki, za ki mallake shi. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, ke mace ne budurwa, kina da saurayi, kina son sa, yana son ki, kuna ta soyayya ke da shi lafiya lafiya, amma kuma ya ƙi ya aiko iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana, ko kuma kin ce masa ya aiko iyayensa wajen iyayenki ya ƙi, kin yi kin yi ya turo ya ƙi. To in har kina so ya aiko iyayen nasa wajen iyayen naki a ƙulla magana, to ki amfani da wannan sirri. Dukkan mace budurwa, in dai kina da saurayi, kina soyayya da shi, yana son ki, kina son sa, kuma ya ƙi ya aiko iyayensa wajen iyayenki, to in dai kina so ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan nasa. In dai kin yi, to shi da kansa, ba ma sai kin ce wai ya aiko ba, a'a, shi da kansa ma zai aiko iyayen nasa in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabin. Ko kuma kina da saurayin, kina son sa, amma kuma shi ɗin baya son ki. To in har kina so ki mallake shi saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, kina so ki janyo hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki wannan sirrin domin ki ga kin mallake saurayinki, to da farko dai za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Idan kika tanadi farar takarda, kika tanadi tawada, to bayan kin tanade su kuma, to za ki je jeji ko kuma ki aika ko wani ƙaninki ko wani yayanki sai ya ciro miki itacen lalle, amma son samu ma ki je ki ciro da kanki.
Yauwa, itacen lalle a jeji. Idan kika ciro itacen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ya zama alƙalamin nan, to kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun ke ma haka za ki rubuta shi a jikin farar takarda, amma da icen lalle za ki rubuta. To bayan kin rubuta shi za ki ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ki saka ke sunanki a sama, sai ki saka sunan saurayin naki a ƙasa. Bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratu Yasin gaba ki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi sai ki ɗaga, sai ki ɗauko wannan layan da kika yi sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Bayan kin ɗaura ta a saman carbinki, ki ɗaga hannayenki sama ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin maki sai na fi abada. Da niyyar Allah saurayi na wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka ja ra'ayinsa zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata. In kuma so kike aiko iyayensa wajen iyayenki zaki da niyyar Allah ka ba wa wani ikon aiko iyayensa wajen iyayena. To kullum zaki wuridin maki sai na fi abada ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas zaki samu zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu ki sa ta ta ƙone.